كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mun dawo karatu cikin wannan littafi Al'adabu al-Mufradu na Imam al-Bukhari, ɗaya daga cikin littafan musulunci wanda suke karantar da tarbiyya. Yau za mu tashi babi na 272 a nawa, babi na 272, hadisi na 400 da 600. Babu ma ya ƙulu idza asbaha, kenan sai ka ƙarshe wa idza amsa. Imam al-Bukhari ya ce babin abin da mutum zai faɗa idan Allah ya sa ya waye gari lafiya. Ba yanzu muka yi sallan subahi ba, idan mutum ya farka ya waye gari, abin da ake so ya faɗa. Rayuwar ta ce in ma an kai maraice, shi ma abin da ake so mutum ya faɗa. Hadisi na 604. حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا عمر عن أبيه عن أبي هريرة قال كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم، من الله صلى الله عليه وآله وسلم يا كسنشي كاغا da kansa kenan. Idza asbaha, idan ya wayi gari, qala, yakan ce asbahna wa asbahal mulku lillah, mun wayi gari mallakan komai da kowa ya tabbata ga Allah subhanahu wataala. Alhamdu kulluhu lillah, yabo gaba ɗaya, alhamdu yabo gaba ɗaya, kulluhu lillahi, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah subhanahu wataala. Wa ilaihin nushur, wato tashi yini gare shi yake. Kaga nushuru sai amfani da kalman da ake amfani da shi in an tashi alkiyama, wanda ya zo a cikin alkurani. Wato kenan in ka kalli tashi daga bacci kaman tashi ne na alkiyama, tunatarwa ne. Yadda kake ganin mutane da daddare tsit, in gari ya waye kaga mutane far, to haka za a tashi alkiyama. Sai aka yi amfani, sai manzo sallallahu yana amfani da kalman da Allah yake amfani da shi na tashin alkiyama. Kaga wannan hadisi manzo Allah da kanshi haka yake yi. A wata riwaya zaka ji yana cewa in kun tashi kuma ku ci. Cikin hadisai masu ƙarfi waɗanda suka haɗa aikin manzo Allah da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wannan a ciki. Wannan manzo Allah ne da kanshi ya cewa asbahna wa asbahal mulku lillah. Wata rana zaka ce wato in kun tashi ku ce asbahna wa asbahal mulku lillah. Kaga umurni nan kuma ga aiki. Wa idza amsa, in maraice yayi, kala sai ce amsaina, mun yi maraice. Wa amsal mulku lillah, mulkin maraice gabaki ɗaya na Allah ne. Walhamdu kulluhu lillah, yabo gabaki ɗaya Allah shi ya mallaki yabo gabaki ɗaya, la sharika la, la ilaha illahu wa ilaihil masir. Ka gani ko makoma, wato dare bacci kaman mutuwa ne, kaman mutuwa ne. Idan dare yayi mutum ya je ya kwanta, shikenan al'amari ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah zai karɓi rayuka, sai kuma wanda aka dawo madara. Shi ya sanya karɓar rayuka ake yi da daddare, dawo da rayuka ake yi da safe. Yayi kama da mutuwa da tashi. Sai aka yi amfani da kalmomin mutuwa da tashi.
In masir makoma gaba ɗaya in an tattara wurin Allah aka nufa. In Allah ya ga dama kuma zai tada mutane, kuma gaba ɗaya zai tada mutane. Kenan da Hausa suke cewa bacci kanin mutuwa, ba wa kuskure suka yi ba, karin magana ce wadda ta dace. Wato in dare yayi Allah na karɓa rayukan gabaki ɗaya, in gari ya waye sai ya sako su. Wannan babi ne mai tsada ƙwarar gaske, kuma wannan hadisi ruwayoyin da suka zo da fuskokin da suka zo suna da yawa. Suna da yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jigon abin da suke karantarwa, mutum ya zama bakin shi ɗanye jagab, wato ya nuna da zikirora. Kada mutum ya nesa da zikiri. In gari ya waye mutum ya yi zikiri, in yamma ya yi mutum ya yi zikiri. Wannan shine mafita ga ɗan adam. Daga lokacin da mutum ya nesa da zikirora, daga lokacin zai ci baya. Na farko dai suna ƙara tuna mushi Allah subhanahu wataala da jaddada alƙawarin da ya yi tsakanin shi da Allah, kuma suna tuna mushi kusa da Allah yake. Sannan bayan haka kariya ne gaba da baya saboda fituntunin rayuwa, fituntunin halittun Allah subhanahu wataala, fituntunin ɗan adam, fituntunin dabbobi, fituntunin aljanu, fituntunin yau da gobe. Kai mutum ma fitunan kanshi da kanshi, shi karan kanshi mutum ma yana da nashi cututtukan da suke damun shi. To addu'o'i su ne mafita. Saboda haka duk wata riwaya da ka karanta wanda yake zikiri ake so a yi da safe ko da maraice, ka ƙoƙari ka riƙe shi. In mutum bai riƙe addu'o'i ba da zikirori ba, to ba abin da zai samu. Saboda haka ko ka riƙe wannan riwayan ko duk wata riwaya da ta sauka gare ka, ya zama mutum yana yi. Shi ya sanya magabata zaka iske idan sun idar da sallan subahi suna zama su yi zikirora. In da la'asar kuma gab da rana za ta fada, zaka iske sun tafi masallatai da wuri, sun zauna suna addu'o'in maraice. To mu yanzu galiban mun riga mun samu rauni. Sallan subahin in an taho an sallame, mutum ya tsaya dan ƙara minti 2, minti 3, minti 5, minti 15 ya addu'o'i, ba zai yi ba. Da la'asar ɗin kuma wani lokaci sai mutum ya zauna ya ta gardaman banza da wofi ko ya tafi ra. In irin garin Zaria ne, ban san dai garin da ya fi Zaria a nan yammacin Afirka yawan dakali ba. Ina zaton Zaria a duk duniya ita ne na ɗaya a dakali. Wato zai mutum ya zauna ya tafira na banza da wofi wanda ba wani amfani. Yana nan yana magana, ai an yi kaza, an yi kaza, ai wani za a yi maganin shi, shi bai gane shi an riga an maganin shi ba. Da irin su ne za a yi wani abu, ba abin da za a yi da irin waɗannan. Ya zauna, ya zo masallaci, ya zauna yi alola da wuri. Misali yanzu magariba ana kiranta ƙarfe 6 da kwata misali zuwa 6:20, minti 30 kafin kiran sallah mutum ya zo masallaci. Ya zauna ya yi azkarul masa, misali ne nake ba da. In kuma ba haka nan mutum ya koma gida. Ai mun yi karatu ba hadisi ɗaya ba, ba babi ɗaya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan la'asar ma gida yake komawa. Ya zauna gida inda hidindimu na gida yayi, inda fira da iyalan shi yayi, inda sauransu yayi, su daga sannan yawo alulan magariba sai ya dawo masallaci. To sai mutum ya zauna, wani ya wuni ma fa ba shi a gidan, ya wuni ba shi a gidan, kuma ya dawo ƙofar gida ya zauna. Cikin gidan ba kowa, bai zauna da iyalan shi ba, bai sa abin da ake ciki ba. A dunkule dai yan uwa, wannan babi Imam al-Bukhari ya buɗe shi ne domin ya karantar da mu cewa nasarar rayuwa tana ga yawan zikirora. Idan gari ya waye mutum ya zikiri, in kuma yamma ta mutum ya zikiri. Ya kawo ruwaya ɗaya, amma ba ruwaya ɗaya bace. Ruwayoyin azkaru sabahi wal masa suna da yawa. Wani lokaci zaka iske yara yanzu da makarantu ana karanta wannan ɗan ƙaramin littafin Hisnul Muslim ɗin nan. To shi ma hadisan da suke ciki ya kawo wanda ya iya kawowa ne, akwai hadisai da yawa wanda bai zo da su ba. To wanda dai Allah ya sa ka samu yake hannunka, ko da riwaya ɗaya ce, kai ƙoƙari ka iya, kai ƙoƙari ka kai kukanka zuwa ga Allah subhanahu wataala, shine mai yayewa kuma shine mai ba da, mai biyan buƙata. Sai babi na gaba, babu man da afi gairihi min ad-du'a'i, babin da yake yin bayani mutum ya ma wani addu'a. Wato shi asali a addu'a da neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, kai ne ake so ka zama na farko.
In za ka yi tallan bukatu, ka fara tallan bukatanka kafin na wani, kowane ne shi. To sai Imam Bukhari ya ce to babu laifi in mutum ya yi ma wani addu'a bai sa kanshi a ciki ba. Amma dai kowa ya kiyaye da asali shine in ka tashi addu'a ka fara ma kanka sannan kai ma wani. Ai kaga Qur'ani, kana karatun usulubin Qur'ani kusan duka za ga ka yake karantar da mu in fa za ka yi addu'a, za ka yi wani aiki na kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, to kai ne na ɗaya tukun, kai ta kanka. Daga kanka to sannan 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 sannan. Kaga Annabi Ibrahim alaihi salam da yake Allah subhanahu wataala yana cewa ai koyi da shi. Annabi Ibrahim ai koyi da shi, in kana kallon addu'o'in shi kullun ta kanshi yake yi. Sannan wani lokacin da suka yi ginin binnan da ya tashi yin addu'a gaba ɗaya da iyalan shi sai ya ce rabbi ja'alni muqimas sala. Haka ne ko? Ya Allah ka taimake ni in tsayi da sallah. Yawwa, ta kan shi ya fara yi. Sannan ya zo da wa min zurriyati, sannan ya fara jero ƴaƴan shi su ma Allah ya taimake su su tsaya su yi sallah. Kuma ai ko umarni ne ku anfusakum. Haka Qur'ani yake zuwa lokacin da suka yi ginin masallaci da shi da Nabi Isma'il, sai suka yi addu'a suka ce rabbana waj'alna muslimaini. Yawo sai suka sannan suka zo da wa, sannan suka zo da sauran iyalansu da sauran iyalansu. Da suka tashi neman kariya daga bautan shedan, Annabi Ibrahim da ya daga hannu sai ce wajnubni wa baniya. Shi ma baban shi can haka yayi, Annabi Nuhu alaihi salam da ya tashi addu'a har da iyayen shi ba sai da fara makan shi rabbi gifirli wal walidayya. To wannan shine asali. Ba yanzu muka yi da sallah liman ya mana sallah ba, a tahiyan karke me ya ce? Assalamu alaina, sannan ya ce wa ala ibadillah, sai da ya fara to ai addu'an kenan, ai ta kai tukun, sannan wa, sannan wanda zai zo baya. To amma ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani lokaci yakan yi ma wasu addu'a bai sa kanshi ba. Kaga ayyukan yi masa Sa'ad bin Abi Waqqas addu'a, yakan ce Allahumma saddid ramyatahu. Kaga yi mishi addu'a Allah ya daidaita harbin shi, in ya tashi harbi ya zama ba kuskure. Lokacin da aka dame shi da hija'i, aka rinka mishi zambo cikin fasaha, Larabawa suna takama da waƙe, Hassan bin Sabit yake kai yake ɗaukan mataki na ramuwa, sai ce Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus. Haka ne ko? Ga dan shi cikin ƴaƴan da suka taso a cikin gidan shi, ya shafa kan Abdullah bin Abbas ya ce Allahumma faqihhu fi dini wa alimhu tawil. Kaga sai yayi musu addu'a bai sa kanshi a ciki ba ko? To wannan ya nuna ashe ya halatta a yi mutum addu'a ba a sa kai ba. Duk addu'an da kai baka sa kanka ba, kai ko mala'iku za su yi maka wannan addu'an. Wanda ma ka sa kankan shi ma dai za su yi ma. An gane ko? Kenan idan da za ka yi ma kanka, kai ma wasu to yafi. Amma in kai ma wasu ba kai ma kanka ba shi ma yayi. Shi sai Imam Bukhari ya zo da wannan babi, babu man da'a fi ghairihi min ad-du'a'i. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبدة قال أخبرنا محمد بن عمرو قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، يتي من الله يتي إن الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم خليل الرحمن تبارك وتعالى. Yace innal karima, lallai mai karamci, ibnul karimi dan mai karamci, ibnul karimi dan mai karamci, ibnul karimi dan mai karamci, Yusuf shine Yusuf, Annabi Yusuf alaihi salam, muna Yaquba dan Yaqub, bin Ishaqa dan Ishaq, bin Ibrahim dan Ibrahim Khalilur Rahman. Allah da kanshi ya shela Qur'ani ya ce wattakhadallahu Ibrahima khalila. Annabi Ibrahim dan lele ne. Me yasa ya zama dan lele? An mai jarabawa gaba ɗaya ya ci. Wa idh tala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, Allah ya ce mun yi ma Annabi Ibrahim jarabawa 100 duka ya ci ɗarin. Gai gai Allah ya taimake mu. Jarabawa 100 duka ya ci ɗarin. Ba wata jarabawa da aka mai kawai zai share ta ya wuce.
Allah ka taimake mu. Shi yasa Allah ya ce thumma auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim. Ko wanda aka jarabce shi duka ya ci jarabawan nan, yana nan, shine babanka Ibrahim. Ka kalle shi ya zama maka hoto. Allah ka taimake mu. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, law labithtu fi sijni, ya ce inda na zauna a gidan yari, ma labitha Yusuf, irin zaman da Yusuf yayi ya zauno. Zama gidan yari ai kaga babu daɗi. Thumma ja'ani adda'i, sannan mai kira ya zo, wakilin sarki ya zo, ya ce to yau an ce ka fita, ya ce la ajabtu, da na amsa. Idh ja'ahu ar-rasulu, lokacin da ɗan sako ya zo na sarki, faqala, ya ce masa irji ila rabbika, koma ban fita, ina nan a gidan yari. Koma wurin sarki, fas'alhu ma balun niswati allati qattana aydiyahunna, tambaye shi mene matsayin matan da suka yanke hannu. Tunda Annabi Yusuf ya samu jarabawa na fitinan mata, ya samu jarabawa na fitinan mata. Manzo sallam da kanshi ya ce lokacin da naje sama karɓo sallah da na ga Yusuf, lalle Allah ya bashi kyau. To ga magana ta ƙare. Manzo Allah ya ce lalle in dai kana neman kyakkyawa, Yusuf mai kyau ne. To in manzo Allah zai ce wannan wani bayani kake nema? Ba wani bayani da kake nema. Annabi Yusuf kyakkyawan gaske ne, sai ya samu fitinan mata, mata suna son shi da yawa. Wanda uwar gidan wanda ta riƙe shi ma son shi take yi. An je an samu matsala, abin nan ana hayaniya, ta kira matan gwamnoni da matan manya, ta shirya musu walima, sun zo sun ga Yusuf, su ma sai bala'in ya karu. Da ita kadai take son shi, su ma duka suka kuma suna son shi. Su kuma da suka je suna ba da labari a waje, dini suka je ba da labari, wanda su ƴan matan da aka ba labari da waye, sai su ma suna son shi, ba su gan shi ba ma suna son shi. Bala'i yayi bala'i da'ira, sai aka ga kai mafita Yusuf a kulle shi gidan yari sai ran da mata suka daina son shi. Da ranan? Ai ba su daina son shi ba kuwa, sai dai ko in ya zauna a ciki ya mutu a can. Saboda haka an je an kulle shi a gidan yari ne, ana ga mafitan shine ran da mata suka daina maganan shi to sai a fito da shi. Saboda haka shi sa ya ce ma balun nisu, a koma a tantance matsalan mata fa. In ba a yi ma mata iyaka ba to ba zan fito ba, abin nan kawai in zama na gidan yari. Wannan riwaya ta abin nan Yusuf alaihi salam da wato rayuwar shi akwai darussa masu yawan gaske. Wannan gaban kuma akan cire darasi akalla guda biyu a ciki. Na farko, lokacin da aka kawo mai tafsiri fassarar mafarki, bai ki fassarawa ba. Saboda me? Ceton al'umma ne, maslahan al'umma ne. An ce ka ba sarki ya yi mafarkin raƙuma take suke shanu guda bakwai busassu sun cinye masu ƙiba zanganiya kaza, duk aka menene fassaran shi? Sai ce to za a yi shuka shekara kaza, za a yi shuka shekara bakwai za a samu amfani, za a yi shekara bakwai ana cikin wahala, sannan wata shekara tilo, thumma yati fihi amun yughathu nasu fihi wa yasirun. Sannan sai ya ƙara mishi mahaddari ba a ilimi. Abin da ya zo tambaya an ba shi fassara, to ga ƙari, wata shekara za ta zo wadda za a yi ruwa. Kun ga wannan ruwan kaman zai zo da taki ne in a wannan zamanin, da takin shi zai zo, da wanda ya sa taki da wanda bai sa taki ba, da wanda ya nome da wanda bai noma ba, duk wanda ya shuka sai ya samu amfani. Amma shekara ƙwara ɗaya ce, kuma duk dabbobin da suka sha wannan ruwan za su daɗe suna nagarta. In masu nono ne za su ba da nono sosai, in shuka mai ba da mai ne za a samu mai sosai. Saboda haka wannan shekara za a yi kwabarin duk wata wahala da aka sha a baya, za a samu nama nagartacce, za a sha mai sosai, kuma za a sha zaƙi. Zaƙi da maiƙo zai mamaye ko'ina. Amma wannan shekaran kuma ya ce amun ne, sai ba da ta na kira wace shekara ce, kaga sai an sake dawowa an tambaye shi. Dama ya san ɗan saƙon zai dawo, saboda ya ba da amsan ilimin da aka tambaye shi, kuma ya musu ƙari, ƙarin kuma ba a san yaya yake ba. Kaga bai kafa sharaɗi ba, amma saboda ya ceci rayuwar mutane ne. Wannan ya nuna idan maslaha mutane suka taso kana iya sadaukarwa. Amma da aka dawo buƙatar shi ce wannan, yanzu fidda shi gidan yari buƙatar shi ce. Saboda zaman gidan yari zama ne mai dokoki, zama ne mai takura ƙwaran gaske, to gida ne na ladabi. To tun da maslahan shi ne shi kaɗai, to yanzu yana da kuma buƙata. Kaga ai inda wani ne aka kai shi gidan yari aka ce to gari za su shiga lura, sai ce to ina ruwana, Ni dama ina ciki. Ni shi dai to tunda ina ciki, ai ka san wani kan ce dama duk ta rikice. Me yasa ya ce ta rikice? Saboda shi ya rikice. Shi a rikice yake, sai ce dama duk ta watse. To sai ga a'a, shi yanzu da tunda shi ke cikin rigima, to a bar shi da rigimarsa. Su mutane tunda sun sha, to su tsallake. In an zo nashi Allah ya kawo warware nashi, shikenan sai a warware. Saboda haka an samu wannan a cikin darasin da aka samu na Annabi Yusuf alaihi salam. To ga inda hadisin yake, duk wancan ba maganar Yusuf ba. Wa rahmatullahi ala Lutin, shikenan. Shine babin yake so ya koyar da mu. Ashe ya halatta a yi ma wani addu'a. Sai ya ce rahaman Allah ta tabbata ga Annabi Lutu alaihi salam. Idh kana la ya'wi ila rukunin shadidin, lokacin da ya fata da aka shiga, da ya shiga jarabawa, ina ma dai da a ce yana da magoya baya masu ƙarfi. A lokacin da ya ce idh qala liqaumihi law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid, lokacin da aka annabi abin nan malaika Jibrilu da Mika'ilu da Israfil suka zo mishi sau uku. Mutane suka zo sun mabannata, sun zo da alfasha wanda ba taɓa yi ba a duniya. Mu kuma a wannan zamanin mata ne suka zo da alfashan da ba taɓa yi ba a duniya. Alfashan da ba taɓa yi ba a duniya wanda maza suka zo da shi lokacin Annabi Lutu alaihi salam, maza suna bin maza suna saduwa da su. Fitinan da kuma ba a taɓa yi ba a duniya sai a wannan al'umman shine mata su nemi mata. Mata su nemi mata, ba wani annabin da ya taɓa halartar wannan. Sai a wannan zamanin aka samu wannan. Shi yasa ya ce fitinan wannan al'umman yana nan a cikin mata. Mata za su jagulgula komi, kuma Yahudawa sun gane wannan. Karl Marx yana cewa in muka yi nasarar mata suka bi mu to babu komai, maza ku ƙyale su. Saboda mata suna, maza su ne duniya, amma kuma suna buƙatar taimako. Idan aka ruɗe mata, mata ya zama sun watse, komi nasu ya wargaje, sun fito, shikenan to abu ya riga ya lalace. Ba a san kuma nan da za a iya toshe wannan mafita ba. Saboda haka waɗannan mutane da suka ga mala'ika Jibrilu da Mikala suka zo suka neman su, sai Annabi Lut ya faɗi wannan magana. To wannan maganan ne manzo Allah yake addu'a, ya ce Allah ya ji kanshi, Allah ya saka mishi da alheri. Yana faɗi ne fuskan tausayi. Tunda ya ce law anna li bikum quwwatan, ya ce ku bar gidan nan, ku bar gidan nan. Kuma wanda ta kulla mai sharrin nan ta sanar da bakin matan shi. Ka san lokaci sai mutum ya samu jarabawa, ya auri mace amma kuma shedaniya ta wahal da shi, ya bi nan ya koma nan, ya rasa yadda zai yi. Shi ya sanya ko malami ne ga gan shi, ko limami ne, ko ladani ne, yana wani abu yana wa'azi, ya ce ya fara gyara matan shi, wace ma ai ya je ta kan shi. Kafin shi ma an samu wanda ya fi shi matan haka nan suke. Allah ma haka ya buga Qur'ani, daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin. Haka wani lokaci Allah kan jarabci mutum da mata firgitacciya, kamar yadda wata kuma matan kirki ce sai Allah ya jarabce da miji rudadde, shikenan sai abu ya haɗe duk ya watsi. An gane wannan ko? Allah ya kare mu. Saboda wato wanda Allah ya saurara shikenan shi sai ya karu. Amma dai wani lokaci akan yi zama zama na haƙuri, ko matan firgitacciya ko mijin rudadde, sai ita ta tona fa, ita take gasa shi, ita take wahal da shi, ita wannan mata. Shi yasa Allah ya rubuta ta cikin tsinannu kuma ya halakar da ita. Yace law anna li bikum quwwatan, inda ina da wani extra ƙarfi, aw awi ila rukunin shari, ko ina da ɗalibai masu ƙarfi, to da ne maganin ku. Wannan kalma Annabi Yusuf shi ma ya faɗi irin wannan kalma wanda mu a musulunci aka canza mana su. Wannan kalma da ya faɗe ta mu a musulunci, idan fitina te fitina sai mutum ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya canza mana da wannan, kamar yadda Annabi Yusuf baban shi ya ce ya asafa ala Yusufa, ya ƙarin bakin ciki na da Yusuf, sai Allah ya canza mana da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gane wannan ko? Akwai wasu abubuwa wanda yake waɗancan annabawan shi suke faɗi in sun shiga wani mataki, ko na ni'ima, ko na lalura, ko na fitina, mu kuma sai Allah ya canza mana da wani abun. Annabi Yusuf ya shiga, Yaqubu ya shiga cikin matsala sai ya ce ya asafa. Musa aka ce in ka shiga matsala ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kana tunkaran hadari kuma baka riga ka shiga ba, hadarin ne kake tunkara, aka ce sai ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani lokaci ma ko da ka shiga din shi ma sai ka ce haka, ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tunda kun ga asalin hasbunallahu ai gazwatu Hamza Hamra'ul Asad. Bayan an dawo yaƙin Uhudu, An dawo jigace cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗanda ma babu maganin da za a sa musu magani. Mata sun yi dakan bishiyoyi, ganyayyaki, sun yi dakan sauyoyi, sun tankaɗe abubuwan magunguna, an zo da magani. Ana dama masallacin duk rabin shi marasa lafiya ne a kwance, wasu ma ba su samu maganin ba. Ana cikin wannan hali tsakiyar dare sai labari ya zo, aka ce ai ga yanan Hamra'ul Asad, waɗanda aka kora su sun je sun haɗu da wasu mutane, za a dawo a shigo cikin garin Madina a murƙushe Madina gaba ɗaya. Ana fa kwance ne fa, jiya aka dawo cikin garin. Da daddare aka samu labari da su bahi, kamar da limai mana sallah nan, sai manzo Allah ya miƙe ya ce to yanzu daga nan za a wuce yaƙi, za a koma. Kaga inda wannan ya ce shi fa wato asalin addinin nan wato ba a lura ba ne, wato yana da tsari, wato mu ga maka bulala ya kamata ya mana, wato ba shi ba a san tsanani, wala yushadda ila galabahu. Sai ya kawo wasu nasoshi ta manzo Allah ya ce wanda zai yiwu a daura hannun shi haka nan za a koma ne inda aka juyo wannan raunin. An kashe su Hamza, an kashe su Mus'ab, an kashe jigajigai fa wanda suka mutu suna ce manzo Allah ya yi sallah ga mutum 70. Kowane ɗaya jarin duniya ne gabaki ɗaya, kowane ɗaya aka bar shi ya zauna a kujerar manzo sallam zai riƙe duniya. An kashe shi fa, wanda aka yi musu raunuka ga sunan birjik, madaidaitan rauni da wanda ma ba za su iya, wasu ma karfan da ke jikinsu ba a samu dama an cire karfan da ke jikinsu ba, aka ce to yanzu daga nan, daga sallan su bayan kawai aka ce a wuce Hamra'ul Asad. Sai munafukai wannan ya kallo wannan ba a kallon kaza, sai mu'mini suka ce alladhina qala lahumun nasu, Allah ya kawo hoton abin da kanshi, alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Su sai nali suka miƙe suka ce ai tunda aka ce a tafi sai a koma. Yace dama ni ina hawa alfadari ne, wanda ya gudu ba zan bi shi ba, ni kuma ba zan gudu ba. In na je fagen fama ba zan gudu ba, wanda ya gudu fa ba zan bi shi ba sai ya dawo. Shikenan. Saboda haka sahabbai suka miƙe, su sai na Umar suka miƙe, su sai na Abubakar suka miƙe, sauran suka miƙe suka kama hanya. Can kuma din da gaske ne fa sun taho. Daidai lokacin da rana ta fara ɗagawa, kamar yanzu a ce wajen 11, 12, ƙura ta turnike ta fara fita cikin gari. Can su kuma suka hango ƙura, aka ce ashe, suka ce ashe labarin da mutanen Abu Sufyan suka kawo mana cewa an raunana sahabbai ƙarya ne. Idan da an raunana su jiya da ba su fito ba yau. Sai suka ruga da gudu. Su kuma dama sun zo da abinci da magunguna, sai aka ɗebo abinci da magungunan sai aka dawo. Dama a nan kuma su ba samu magani ba, sai aka yi zama da wannan abincin da wannan maganin da shi aka yi treating waɗannan. So da yawa haka Allah ke jarbata mutum, sai an zo wani gaba sai ka riga ganin kamar nan ne halakan yake, to kuma nan ne nasaran yake. Shi yasa Laraba sukan ce an-nasru sabr sa'a, ko kuma su ce marhaban bima la budda minhu, abin da babu yanda za a yi to ana mishi maraba da zuwa. Wahala ce ta zo ba yadda za a yi sha wahala, sai a ce wahala barka da zuwa, an karɓe ka hannu bibi kawai shike. Shine marhaban bima la budda minhu. Law anna li bikum quwwatan, an canza mana wannan law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadidin da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Manzala ya ce fa ma ba'atha Allahu ba'dahu min nabiyyin, daga annabi Lut alaihi salam Allah bai ƙara aiko wani annabi ba illa fi sarwatin min qaumihi, sai dan dangi wanda zai samu mana'a, wanda zai samu katanga daga kanshi. Tunda ai shi annabi Lut alaihi salam duk fa an gama wannan, yanda abin nan baffansa Annabi Ibrahim alaihi salam ya taso daga Iraki ba wanda ya musulunta sai mutum ɗaya, shine annabi Lut din. Shi ma haka yake zaune, duk wannan karantar wanda yake yi na annabi ne, mutum ɗaya ya musulunta, mutum ɗaya ya musulunta, mutum ɗaya yake sauraren shi. Annabawa nawa ne sai sun zo suna wa'azi sannan sai a ce oh, to ka gama, sai a kyalkice da dariya sai a watsi, ya ce dan sani da aiki, sai a watsi. Annabawa ai ba za su kirgu ba, annabi Lutu na ciki. To daga ranan sai manzo sallallahu alaihi yake cewa ba a ƙara aiko wani annabi ba illa fi sarwatin min qaumihi, sai dan dangi wanda taba shi zai zama wahala. An gane wannan ko? Shi yasa annabi Shu'aib alaihi salam suka ce suka abin nan walau la rahatuka la rajamnaka wa ma anta alaina, suka ce da ba dan kai dan dangi ne kana da ƴan uwa masu kuɗi da ƙarfi ba, manyan ƴan kasuwan garin nan ƴan dangin ku ba ne, da mun maganin ka.
Amma tunda kana da ƙarfi to mun ƙyale ka. Zai ce to dangi na kuke kallo, ai ni ya kamata ku kalla. Amma mutane ba su kalle shi ba, dangin suka kalla. Fi sarwatin min qaumihi. Qala Muhammad, as-sarwatu al-kasratu wal man'a. Sai dan dangi kuma wanda ke da, ko kuma wanda ke da ɗalibai masu ƙarfi. Daga lokacin duk wani annabi sai aka azurta shi ko fito dan dangi, ko kuma sai Allah ya azurta shi da ɗalibai masu ƙarfi. Taɓa shi matsala ne. An gano wannan ko? A daga kan Annabi Lut alaihi salam. Wannan babi gabaki ɗaya ba abin da kawai ke so ya je da mu wuri guda ne, shine ya halatta asalin addu'a in ka tashi addu'a kai ma kanka ne, sannan kai ma wani kowane ne, ko da iyaye ne fa. Rabbi gifirli wali walidayya. Zaka mai iyayenka addu'a, to ka fara ma fa kanka. Duk wani wanda zaka yi mai addu'a ka fara ma kanka, sannan wannan shine asali wanda Qur'ani ya zo da shi. To amma ya halatta a yi ma wani addu'a ko ba a yi ma kai ba. Manzo Allah sallallahu ya mutane da yawa addu'a bai ma kai ba. Ai hatta Ummu Isma'il ya mata addu'a, ya ce Allah ya ji kan Ummu Isma'il, da bata ce ma ruwan nan Zamzam ba, da ruwan nan sai ya mamaye duk ƙasashen musulmi. Wannan ruwan da ya fito tana cewa zam zam zam, ai harshe ne, yare ne. Tana cewa ka tsaya a nan, ka tsaya a nan, ka tsaya a nan, shine zam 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 zam. Sai zama ruwan bai ba ko ina. Sai zama ruwan yana nan a nan wurin, amma a nan ɗin kuma ya za a iya ƙare ba asalin zai ƙare ba. Kuma shine kaɗai ruwa wanda yake ruwa ne kuma abinci, sannan magani ne mai yawan gaske. Idan ka samu ruwa ka zuba shi a wuri daban, ka samu Zamzam ka sa shi a wuri daban, za ka kalan su ba ɗaya ba, aikin su ma ba iri ɗaya ba. Akwai nau'o'in abubuwa da yawa wanda yake idan abubuwan sha ne suna haɗe da guba, in ka zuba a cikin ruwa sai su rikita ruwan, amma in ka zuba a cikin Zamzam ko canzawa ma ba zai yi ba, saboda yana kashe guba. An gane wannan ko? Allah ya taimake mu. Sai babi na gaba, babu annakhilati min ad-du'a'i, babin da zai yi bayani game da addu'a mai amfani, ko kuma annakhilati min ad-du'a'i, addu'an da za ta amfanar, addu'an da in ka yi ta za ta amfane ka. Inda annakhila kun kalla a ina jin littafin ku irin nawa ya samu footnote, ya kawo an-nihayatu fi gharibil hadith, ya ce wannan nakhila fa'ila ne amma fa maf'ula ake nufi. Nakhilan nan maf'ula ake nufi ba fa'ila ba. Addu'an da kai ta wadda za ta dawo ta amfanar da kai. وحدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني مالك بن الحارث عن عبد الرحمن بن زيد. An samu ruwaya daga Abdullahi dan Zaid. Me nakhila? Wato addu'an da za ta yi maka amfani. Ba akwai addu'an da in ka yi ta kawai dai ka yi ta ba za ta dawo ba, ba wani amfani da za ta yi ma. Yaya ne ake gane addu'an da za ta dawo ta amfanar da kai? Shine babin zai yi magana. Abdurrahman dan Zaid ya ce kana Rabi'u ya'ti alqamata yawmal juma'a. In ka duba surayin zaka ji an ce ne abin nan kana Rabi'u ya'ti alqama, saboda su ne manya. Asali kun san manyan makarantu bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam guda uku ne. Akwai makaranta a Madina wanda Ubay bin Ka'ab ya jagoranta, akwai makaranta a Makka wanda Abdullahi dan Abbas ya jagoranta, akwai makaranta a Basra a Kufa can Iraq wanda Abdullahi bin Mas'ud ya jagoranci riƙewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce. Manyan makarantu guda uku ne. Waɗannan makarantu su ake cewa makarantun tafsiri. Ana aka samar da, aka karantar da Alqur'ani da yadda magabata suka mici Alqur'ani a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To cikin makarantun nan kasan haka Allah ke yi. Makarantar Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda Imam Malik ya ce, ba a samu makaranta wanda ta yaye ɗalibai masu ƙarfi kamar ta ba. Makarantar Makka da Madina ba su yaye ɗalibai masu ƙarfi, wato kenan ɗaliban tabi'ai masu ƙarfi, a ɗaliban sahabbai masu ƙarfi irin Basra da Kufa ba. Yasa muke Allah kullum suna da target a wannan wurare. Ko lokacin da gama yaƙin Gulf, abin da suka fara yi kenan bayan tuntuni dama an yi fama da faɗace-faɗace, ana ta neman wannan haja saurar ta wannan wurin sai an kwashe ta. Ɗaliban sahabbai masu ƙarfi irin nan wurin sai ka duba. To kuma su ɗaliban sahabban again har wa yau, Inda ɗaliban sahabbai suka karanta ɗalibansu su kuma suka zama nagartattu masu ƙarfi, wato tabi'in kenan ko? Ga sahabbai ga tabi'ai, ba sahabi tabi'in sune ɗaliban sahabbai, ɗaliban ɗaliban sahabbai ba, to ba a samu ɗaliban ɗaliban sahabbai masu ƙarfi ba irin kamar nan. Wato da ɗaliban sahabbai da ɗalibansu, wannan matakin guda biyu mafi ƙarfi su ne Basara. To su waɗannan ɗaliban Abdullahi ɗan Mas'ud ne, kaga tabi'ai ne su. Shi kuma Imam Malik yayi karatu shi ma wajen tabi'ai ne, ai yayi karatu wajen tabi'ai ne, ɗaliban sahabbai suka karantar da shi. To kinin malaman shi su ne waɗannan. Dan shi Rabi, ai Abdullahi dan Mas'ud in kana karatu Imam Malik yana cewa mun samu a cikin ɗaliban shi babu kamar Rabi, domin yakan ware ma Rabi'u lokaci ƙari akan ɗaliban shi. Kamar yadda shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam ai mai haka. A cikin sahabbai, Abdullahi sahabbai suna cewa Abdullahi dan Mas'ud ne kadai manzo Allah ya bashi ka'idar da bai ba kowa ba. Duk wanda yazo ya ce assalamu alaikum, aka ce wa alaikum salam, sai kuma ya ce in shigo, ya ce amma da Abdullahi dan Mas'ud shi an ce in ya ce assalamu alaikum aka ansa an yadda ya shigo, ba sai ya ce kuma in shigo ba. In dai ba zai shiga bane in ba ansa ba, amma ansa su ko an ansa sai an sun tambayi izini, kuma duk sun yi shaida akan cewa yana da wani extra lokaci wanda manzo Allah ya bashi, wanda yake gana da shi bai gana da kowa sai shi Abdullahi dan Mas'ud. To shi ma wannan ɗalibin sai ya samu irin wannan matsayin da malamin shi taɓa samu a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rabi yana da lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya ware mai shi, duk in yana wannan lokacin da aka ware mai, Abdullahi dan Mas'ud bai gana da kowane ɗalibi, yana ba shi karatu na musamman. Har sai da ya ce inda ka zo lokacin manzo sallam da Allah ya kaddara tare a muka yi zamani da manzo Allah, da manzo Allah ya soka. Ya ce kana da wasu abubuwa wanda yake waɗannan abubuwa manzo Allah na son su, shi ya sanya na ƙara maka lokaci akan sauran ɗaliban. Ya ce kai ina zaton ma kana cikin mukhbitina da suka zo a Qur'ani. Ai a cikin Qur'ani akwai wani matakin tsoron Allah da ake cewa mukhbitina ko wa bashiril mukhbitin, ko ba ka yi zuwa Qur'ani ba? Alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum, matakin farko kenan. Ai an lissafa su. Wato a cikin alkhawfu da khashiya da duk matakan tsoron Allah, in an ce mukhbitin, mukhbat, to shikenan an zo matakin karki. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sharuɗan da manzo Allah ya karantar da mu, amma anan mukhbitina ni ban ga wani sharuɗin da baka cika shi ba. Ka kai matakin peak a matakan tsoron Allah wanda manzo Allah ya koya mana, ka kai. Shi wannan Rabi din to shi ɗalibi ne. Lokacin bayan malamin su ya rasu Abdullahi dan Mas'ud, sai suka shirya halka. Yana daga cikin abin da ake so in kun yi karatu, kamar yanzu misali za ga ana ko tutorial in boko ne ko wani abu, in kun je kun ɗauko karatu ya zama kuna da wani wuri da kuke haɗuwa ya ku ya ku kuke maimaita karatuttukan da kuka ɗauka, ko kuma ya zama kun kafar da na'am yawwa munazara, ku tsara wani lokaci wanda yake ya ku ya ku ne, kun san kanku, kun san ilimin da kuka ɗauko, kun san ilimin da kuke da shi, sai ku riƙa zama kuna maimaita wannan ilimin. Wannan yana daga cikin sunnan magabata, kuma yana daga cikin abin da ke tabbatar da ilimi. Kuma in kuna irin wannan za ku riƙa mamakin, za ku riƙa gane da rayuwa take. Kai karan kanka wani abin ka koyar, sai cikin ku kuma wani ya faɗi wani abu a wani abin. Ya ku ya ku fa makaranta ɗaya kuka je, yanzu su wannan ɗaliban malami ɗaya ne, ɗaliban duka Abdullahi dan Mas'ud ne, amma kuma suke haɗuwa, suke ma kansu lokacin da suke haɗuwa su maimaita karatun da Abdullahi dan Mas'ud ya koya musu. To shi Rabi ɗin nan gashi shine babba, kaji kuma wani ikon Allah, shine babba, bai sa mu kanshi mu girman kai ba, kuma shi yasa shi ke bi a halkar da aka haɗa, halkar da aka sanya. Ruwaya ta ce halkar da suka sanya a nan masallaci ne, wata ruwaya ta ce a'a, a ɗaya daga cikin gidajen su waɗannan wanda za su zo ne. Shi Abdurrahman yake cewa Rabi'u yana zuwa wajen Alqama. Alqama ɗin nan zaka iske shi ma yana daga cikin jigajigan sahabbai, ai afwan, tabi abin nan tabi'ai wanda suka karatu wajen Abdullahi dan Mas'ud. Dan shine ruwaito hadisin nan da yake cewa wai shin kabbaran sallah ba za a tsaya mata iyaka bane? Shi mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne. Abin da yasa Rabi ya fi shi wani lokaci ka san harkar neman kuɗi na rage maganar karatu tabbas. Sai ƙwarori irin su Abdullahi bin Mubarak su ne aka yi nasara a ce sun ga kuɗin ana nema, ga kasuwanci ana yi, kuma bai taɓa karatun ba. Amma mafi yawa in dai neman kuɗi ya zo to fa karatu na samun illa ko yaya.
To shi Alƙama ɗan kasuwa ne, yawon da yake yi sai je can garin ya ce na je na ga sallan janaza ba iri ɗaya ba. Na je gari kaza na ga suna kabbara biyar ne in za su yi sallan janaza. Na je gari kaza na ga kabbaran janaza bakwai ake yi. Kuma na tambayi waye wannan wanda yake ana ce aka ce min ai shi ma sahabi ne na manzo sallam. Na je ya ce to mu kuma gashi nan a Iraki ka ce mana kabbaran janaza kabbara huɗu ne. Alƙama ya shine ya zo ya to wannan riwayan sai ya ce to kaga wani yadda kaga ana kabbara bakwai ga biyar, uku, huɗu, tara, duk yadda kaje duk kaga wannan ya ce to duka manzo Allah ya yi su. Yace duka manzo Allah ya yi su. Saboda haka nan in zaka tsaya a nan ka tsaya a nan, in zaka hada duka kai ni dai yanzu huɗu nake koya muku kuma huɗu nake yi, to kuma huɗu zan ci gaba da yi. Amma yanda ka je kaga an yi biyar a wani gari, ka je Sham, ya ce na je Hims, na je na ga suna kabbara biyar, na je gari kaza na ga suna kabbara bakwai, na zo wata rana na je Madina ma inda manzo sallam ya rayu kuma kabarin shi kenan, na ga wata rana an yi kabbara tara. Kai kuma nan kana ba mu kabbara huɗu, wo ba za ka kira su a tare a mitin a yanke kawai shi kenan kabbara? Ya ce ba zai yiwu ba, duka waɗannan manzo Allah ya yi su. Shikenan sai ya wuce. Wannan na galibi da yake kuna karatun rijal, ba ma bin rijal, za Alƙama babban mutum ne ƙwaran gaske, ɗan kasuwa ne. Kuma wannan kwamiti, kamar zan ce kwamiti ko wannan forum, wannan yan ɗaliban da suka haɗu, za ka iske shi ke ɗaukar nauyin ta saboda ya fi su kuɗi. Ya fi su mene? Ka san lokaci a cikin ku sai ka kuna tafiya wani ya fi wani samu. To duk zaman da za a yi da abin da za a yi sai ka iske hidindimu ko ba shi gari, na waɗannan 'yan kilik ɗin har gidajensu yana taimaka musu. Zai zo mutum zai zo gidan shi iske an kawo mai akuya ko an kawo mai sa ko an kawo mai wani abu. An gane wannan ko? Ai Malam Kabiru kuma kuna ga ko? Eh, kai bana kai noman shinkafa ba ta auki ba. Wayyo. Allah ya sauke. Ka shuka dankali ko? Allah ya mana gudunmawa. Walas kana Rabi'u yati Alqamata yawmal juma'a, ranan da suka sa suke haɗuwa ranan juma'a ne. Duk juma'a da la'asar suna haɗuwa. Me suke yi? Mudarasa ne, karatun da suka koya suke maimaitawa. Fa idza lam akun sammata, fa idza lam akun sammata, in suka zo bani da sammata, bani a wurin. In an ce samma shine wuri, kamar Qur'ani Allah ya ce wa idza ra'aita samma ra'aita ba ko summa aka ce wa idza ra'aita samma. In an ce samma almakan, idan ka kalli gidan aljanna sannan ka kalli wancan wurin makan, sannan ka kalli wancan wurin, duk inda ka kalla ba abin da zaka gani sai na'iman wa mulkan kabira. Amma a duniya fa kana fita wani daga nan kafin ya kai gida sai ya tsallake kwata biyar. To aljanna ba wannan. Shine thamma ra'aita. Ita aljanna in ka kalli nan daɗi zaka gani, in ka juya ka kalli can daɗi zaka gani, in ka kalli can ma wani daɗin ne, ba wani wuri ƙwaya ɗaya wani makan ko mun kankantan shi wanda wannan wurin akwai abin da ke ɓata rai yake da ƙazanta ko wani abu, babu. Shine abin da Allah ya faɗa a Qur'ani, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wato aljanna fa ba ƙaramin gara za a samu ba. Allah ka sa muna daga cikin wanda za mu samu wannan wuri. Allah ka taimake mu. Raunin da yake akwai shi. Yace fa idza lam akun sammata, in suka zo ba su ganni ba. Shi wa shi Abdurrahman ɗin nan, Abdurrahman shi ma kusan babban gida ne. Ibrahim na Khaifa duk ɗan gidan ne su kuma. Su wannan gidan da ƴaƴan da jikokin da waye haka wani gida ne su kuma mai albarkan gaske. Kaga duka ukun nan da Abdurrahman da Rabe da Alqama ɗin nan wanda suka zo su ukun nan, kowannen su bayan shi karan kanshi haja ce ta ilimi, kowannen su kuma gidansu jari ne na ilimi. Haka Allah ya sa mu gidajensu albarka. To wannan riwayan ta zo da waɗannan mutum su uku, amma sun fi uku wanda suke haɗuwa. Duk ranar juma'a sun ma kansu lokaci bayan la'asar za su zo. Kowace juma'a akwai abin da za su yi nazari na ilimi cikin ilimin da suka karanta. Yace in ba ni nan arsalu ilayya, za su nemo ni. Wato wannan forum ɗin da aka kafa, waɗannan mutum ukun akan so duk zaman da za a yi zama duka ukun nan suna nan. Kamar haka tsarin forum ɗin yake, haka ma haka wannan tattaunawan yake. Faja'a marratan walastu sammata, wata ranar Rabi'u ya zo sai zama bana nan, in ji shi Abdurrahman. Da baya nan za a fasa karatu? Ba za a fasa karatu ba, sai aka yi karatu baya nan.
Falaqiyani Alqamatu, bayan an tashi karatu Alqama ya fito, ko bayan kwana ɗaya ko bayan kwana biyu, cikin kwanuka kafin dai sati ya zagayo, sai muka haɗu da Alqama. Wa qala li, ya ce mishi, alam tara ma jaa bihi Rabi', cikin ko ka ji labarin karatun da muka tattauna wanda Rabi'u ya jagoranta? Kuma dama wannan halka in dai Rabi'u na nan shine jagoran wannan zama. Kullum aka zo shi shine shugaban wannan zama. Duk karatun da za a yi shine shugaban wannan. Ka ce shine malaman monitor kenan ko? Monitor da ɗalibai ɗaya ne, tsaran juna ne. Yace ka samu labarin karatun da aka yi? Kaman ya ce e ko a'a. Qala alam tara akthara ma yad'un nasa wa ma aqalla ijabatahum. Yace abin da muka tattauna ka lura da mutane ɗalibanmu, kaga su ɗaliban sahabbai ne ko ba tabi'ai kenan ba? To ɗalibansu, ya ce ka lura da ɗalibanmu sun fara shiga matsala, yanzu suna tattauna ne akan ɗalibansu. Me ɗaliban da suke matsalar da suke ciki? Akasaru ma yad'un nasa wa ma aqalla ijabatihim, suna da yawan addu'a amma ba a ansa. Irin yanda mu karan kanmu mun raina matakin da muke kai, sahabbai yanda suke addu'a take tafiya, namu yayi ƙasa. Ka fahimci ɗalibanmu nasu addu'an yayi ƙasa da namu? Yanzu ɗalibai suna addu'a, addu'a ba ta tafiya. Eh, Alwala Ilyasu wace wancan ma lokacin kenan wanda suna abin wato nonon ma da ɗumin shi. Mu yanzu wai faro-faro muke sha koko mene muke sha? Taɓe ja. Allah ya sauke. Ruwan Allah ta'ala dai ba kawai. Nono ne aka tatso. Manzo sallam ya tsotso, ya tatso shi kindirman shi haka ya ba su habbai. Kindirman shi to su fa sun sha ne daga jikin wanda suka sha kindirman suke ba waɗannan karatu tsakanin waɗannan fa da Annabi sallallahu mutum biyu ne, daga malamansu sai malamansu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Imam Malik wani lokacin yana in kana mu waɗannan da daɗin karatu ya ce al'amru indana alladhi la ikhtilafa fihi. In ya kawo abu kai kawo mu sai ya ce a'a dakata, ni fa tsakanin da manzo Allah mutum biyu ne, tsakanin da manzo Allah mutum biyu ne. Sannan wanda na samu karatun nan wurin ga gidansu nan, in an gaya min karatu nukan je gidan ne in tantance. Sai ce to mu al'amari a wurinmu nan abin da muka ga ɗaliban sahabbai da ɗaliban su suna yi shine kaza, nan muka tsaya a ci gaba da karatu. An zo an ce duk an haifi ɗa namiji a yanka mai rago biyu, ɗa ya mace a yanka mata rago ɗaya, ce ba za mu yi ba. Mu abin da muka gani a nan wurin da ƴaƴa maza da ƴaƴa mata da raguna daidai ake yanka musu. Ba shi gidan huta ba. To mu yanzu ma an aka haihuwan rago nawa ake yanka? Ko rauga ma wata bata gani mai jego haka na ce ta fama, ita kuma kila ta lalace ana dafa mata taliya. Shi sa mata ba su da lafiya, ku riƙa taimakon su da Allah. Shekarun baya nan duka galibi nan mun taso idan mace ta yi malam nama dai a ɗakin mai jego iri-iri ne, ga tafasashe, ga gasashe, ga wani a cikin nan ba a je suna ba, ba a je ranar suna ba. Nagartacciya malam, ga kunu mai kauri, ga tuwo malam miya ba a sa manja ba. Eh mana kuka zalla. Ai kuka. A ga wato kun gane ko? Ai ita kuka zalla da kuke ganin ta vitamin A ce. Idan kau kai ne yanzu kake samun tuwon dawa miyan kuka zalla, in gaya maka in ka kai mutum duka da hannu sai ce ina itacen nan bai san hannu bai ɗauka hannu ba. Garar zaka ji ka. Amma yaro ko ka tashi an dafa ti gidan yan gayu, an ji an so sugan 50, an zo Lipton guda biyu da wani abu a sachet, an ɗauko rabin bokiti na ruwan zafi an zuba, an jiƙa sha aiki ne gidan yan gayu, gidan sun sha ti. Wo ba za a yi tuwo ba, aiken shi a buga tuwo, tuwon kada a surfa shi, a buga tuwo a miya kada a sa mata manja, a batta haka nan koriya sharab. To in mutum ya ci wannan ga maka garar za ka gan shi. Matan da ga gan shi ga nama bayan kaɗe ko biyu ko 10 ba ya za mace ta haihu a ranan ba ka mata tsinke na nama ba ga sai shi ta ci ta ƙoshi. Sai famfas malam. Sa mata ka ga su ba lafiya, ka ga mace a tsakar gida ta zauna kamar an tara wanki. Yara na fada tana ku bari, ku bari, ani dai Allah ya ga na yi iyakan nawa. Allah ya ga bata komai ba fa. Ba ma Allah ba, kai ka ga bata komai balanta na Allah da yi ta. Ba ta da lafiya, bata ci komai ba malam sai rigima.
Sai shirye-shirye a ji a so zanin 30,000, dama naman 30,000 aka so mata da yafi mata. Wai za ta sa wai ranar suna, to wa zai ganki na ruwanki da shi? Ke ki ƙoƙari ki cike koshi ki lafiya shine magana. In fa mace ta haihu babu wani gaban jikinta da bai amsa ba fa. Tana buƙatan ta huta ne, to yanzu ma ta haihu ka je barka ba ta nan. Wa ba ta nan, wane mai jegon to kai kaga ina. Allah dai sauke. Ai mu dai abubuwan namu sai haƙuri. Ni na ga abin kullun ƙara rikici aiki. Shi yasa yanzu matan ba ƙwari, mazan shi ma ba ƙwari. Kaga ƙato yana zaune ba da ƙarfi a jiki. Shi ma bai ci komi ba. Sai taliya duk ya riga ya tale ya lalace. Da wani abu shi indomi kai yanzu da wani ba haɗari ba da ci wani abu. Wai indomi. An ce ana dafa shi a kamar a ne ai wannan abu Allah ya sauke. Allah ya sauke. A jika? A jika shi a ci? Indomi din? Oh, ba na cikin wannan layin. Oh, Allah ya sauke. Shi yasa yara ba su da lafiya sai ga matashi ka riƙe shi wallahi ya kasa kuciya. Yaushe ne muka aikin da masallaci muke ɗaukan dutsen nan, wannan kan kuran da aka zo. Wai sai kaga ka ɗauki dutse ka saba ka faɗa ka je kayar, wai yaro a kama, a kama me? Matashi fa ko aure bai yi ba, ba su da ƙarfi. Wai a kama kaya kaya wa sati biyu kenan muna aiki a nan masallacin Juma'a ana kwasan wani dutse. Na rasa, na ce to wai ku yaushe za ku yi ƙarfi a jikin ku wai? Sai na gane inda matsalar take. Su yayin ma tun daga haihuwan ba su ci komi ba. Sai bakin wuya, sai buri, sai ma yara kayan tarkace, an je an so wani riga da hula 9,000, 15,000, an je a ɗinka mai tsimma rigan buhu ya ci ya ƙoshi. Na gaya muku ko sallah ne, ranar sallah fa wanda sallah da ta wuce na Amaru na ga ana sai da masara da wara ranar sallah. Mutane sun doka layi, masara fa gasasshiya, wani ya ɗauko wata katuwar masara kai na gwagwaya ranar sallah. Wai sai mutum ya tashi ya ɗinka rigar sallah set biyar bai tunanin abincin da zai ci ranar ba, sai ga wai ranar sallah ana jin yunwa, ga kuma ɗinki an yi. Maimakon a fara bajet ɗin abinci tukuna, riga ko na buhu a ɗinka. A wai sai a zauna da yunwa. Wani lokaci mu ke mu kanmu tebur ɗin ba daidai ba ne. Ai abinci in ana maganan abinci ita fa yunwa ba ta yi ba ne. Yunwa gaba ɗaya ba ta yi ba wallahi tallahi. To amma mu da kan muke mana lissafin banza. Kana aikin gwamnati, kana sana'a, wai kullum kana tunanin ka canza kujeru, ka canza labule, ka canza ka to abinci da za a ci a gidan fa. A ware kuɗin da za su kifi yau, guji ba so nama gata kujera, amma ba zai yi ba shi ma kujera a sayar a cinye. Ɗakin duk wanda ya zo ba zai zo na duwa mushi a ƙasa bai tashi. Ya daina zuwa ɗaki, kada ya ƙara zuwa. Ga ya share ga ƙasan Allah ta'ala nan ya zauna, kai ka cinye kuɗinka. Allah ya taimake mu. Ina nike, bari mu sauri mu samu wurin tsayawa. Wa zalika anna Allah azza wa jalla ya ce ba haka ganin mutane suna ta'addu'a, ɗalibanmu suna ta'addu'a amma an samu bai ba a samu an sawa wadatacce. Wa zalika anna Allah la yaqbalu illa an-nakhila, yake na al-mankhula min ad-du'a'i. Ai Allah ba kowace addu'a yake karɓa ba, shi ya sanya ɗaliban nan sai an saita su. Kenan kamar suna tattaunawa, bayan sun tattauna akan ilimi sannan yaya ya kamata kuma a taimaki ɗalibai su gane ilimin. An gane wannan ko? Kaga wannan tsari ne mai kyan gaske. Na'am. Qultu aw laysa qad qala zalika Abdullahi, da ya gaya ma Abdurrahmanu ga karatun da suka yi, sai ce to ai wannan karatun ma da kuke tattaunawa akan shi, shi ma Abdullahi dan Mas'ud ya gaya mana akwai wasu sharuɗa da sai sun cika sannan addu'a take zama nagartacciya. Ɗaliban yanzu suna da matsala ne. Ɗaliban yanzu suna da matsala ne, sai an ƙara karanta da su wancan an saita su sannan in sun yi aiki aiki ya karɓu. Kala sai ce kala Abdullahi, ai Abdullahi ya ce mun yi bayani in dai a cikin littafin Al-Adabu Al-Mufradu ne. Kaji Imam Al-Bukhari ya ce kala Abdullahi, ya shiru, Abdullahi bin Mas'ud yake nufi. Amma ba ana nufin dina kaga an ce kala Abdullahi bin Mas'ud ba ne, kowane malami cikin malaman hadisi akwai abin da ya zaba. Yace la yasma'u Allahu min musma'in. Ai manzo Allah ya gaya mana, ya ce manzo Allah ya gaya musu cewa Allah baya sauraron mai yi dan a saurare shi. Wala mura'in ko mai yi dan riya, wala la'ibin ko mai yi dan wasa, illa da'in da ayathbutu min qalbihi, sai mai kira wanda ya addu'a, addu'a ta shiga da bakin shi da zuciyarsa sun haɗu. Qala fa zakara Alqama, ya ce sai Alqama ya tuna, qala na'am, ya ce na ku tuna da lokacin da aka yi karatu. Kaga ya nuna za ku iya zuwa ku ɗauki karatu tare, amma wani abu sai ya bace ma wani.
An gano wannan ko? Wannan asarin hadisi yana karantar da mu ashe addu'a ana so da baki da zuciya su haɗu, sannan me? Sannan addu'an ta tabbata. Kuma ku kalla a cikin sura guda duk Allah ya yi wannan bayanin. Yace da zikiri da addu'a suna wani buƙatan wani sirri. In sirrin bai cika ba, to da addu'an da zikirin ba a samun komai a ciki. Ba babin zikiri muke ba? Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne kace a cikin Qur'ani ya ce wadhkur nafsaka, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asali wa la takum min al-ghafilin. Rabkana kana addu'a baka san me kake faɗa ba, haɗari ne. Kana zikiri baka san me kake faɗa ba, haɗari ne. Ana so da harshenka da bakinka su zama ɗaya. To kuma dama manzo Allah ya faɗa abin da za a fara asara shine wannan. Mai yanzu ba sallah muka yi ba, wani a tambaye shi ruku'inka na farko wasu zikirora kai, ya manta, ba ta zikiri faki ba. Wani saboda lalacewa ya zo da waya ya sa ta vibration, ana Nana gir yana jin haushin liman zai canza masallaci. Tunda haka ake sallah ni wannan masallaci na canza ga masallaci nan ma kamar a kasuwa zai canza masallaci. Ka tambaye shi sujadu wasu irin addu'o'i dan zuciyar shi tana wurin zikirorin da addu'o'in, wani ya mamanta. Manzo Allah ya ce lokaci ya kusa ka je ka samu masallaci na jami'i gaba ɗaya ba khashiya, ba wani wanda yake sallah nan da yake yana tana da Allah ba shi. Duk a ruɗe suke. Duk wanda ka gan shi a masallacin da ya zo ne, inda za a gama a ce mishi raka'an farko mene sura liman ya karanta bai sani ba. Kwakwalwar shi ba ta a sallan gabaki ɗayanta. To haka kuma zikirori da addu'o'i, duk wanda yake zikiri ko addu'a kwakwalwar shi ba shi tare da Allah, to yana cikin haɗari. Shine abin da babu yake so ya koyar. Ba mu samu daman cikakken bayani ba, amma abin da ya samu Allah ya sa mishi albarka. Sai mu tashi babi na 200 da nawa? 275. Allah ya sa mu kaɗan ɗin albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya bar mu lafiya ga wannan ɗin. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mana albarka. Allah ya saka mu iyayenmu da alheri, Allah ya musu gafara, Allah ya musu rahama. Allah ya saka mu malumanmu da alheri, Allah ya musu gafara, Allah ya musu rahama. Wanda ya assasa wannan masallaci, Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara wa zuriyarsa lafiya. Makota wannan masallaci, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ƙara mu gidajensu haske da ni'ima. Allah ya ba mu yadda za mu yi. Malam Jibrin, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mu zuriyarsa albarka. Sauran masu gudanar da wannan masallaci da ba da gudunmawa a wannan masallaci, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara mu zuriyarsa albarka. Ya Allah, mu muna tawassuli, muna ayyuka na, muna addu'a, muna tawassuli da ayyukanmu na ƙwarai. Damuwoyi da muke fama da shi, Allah ka ba mu yadda za mu yi. Allah ka sanya mu rayuwar mu albarka, ka sanya mu zuriyar mu albarka. Ya Allah, ga wannan taro namu da duk musulmi inda suke a faɗin duniya, Allah ka nagarta mana imanin mu, ka sanya mu rayuwar mu albarka, ka ba mu yadda za mu yi. Ya Allah, wanda ke cikin kuncin rayuwa ko yake cikin wahala ko yake cikin talauci ko fatara ko yunwa ko wahalhalu ko yake fama da mahasada ko magauta ko yake fama da wasu nau'o'i na wahalhalun sana'o'i ko aiki ko wata damuwa, ya Allah ka fi mu sanin damuwoyin da muke ciki, Allah ka ba mu yadda za mu yi. Allah ka haskaka mana rayuwa. Wanda yake cikin ni'ima, yake cikin hasken rayuwa, yake cikin nasara, yake cikin samu da buɗi, Allah ka ƙara buɗe mishi ƙofofin alheri, ka sanya albarka ga abin da ka bashi, ka kare shi daga sharrin mahassada. Wannan yanayi na zaɓe da muke tunkara, sauran wata biyu ko sauran wata biyu, Allah ya sa a zaɓi alheri. Allah ya sanya mu zaɓi alheri, waɗanda za su tausaya mana mu tausaya musu, su yi mana addu'a mu musu addu'a, su yi mana fata alheri mu musu fata alheri. Waɗanda suke shirin sauka kuma Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ke kawunan su kafin su sauka. Wannan man fetur da aka samu a Kolmani, Allah ya sanya mishi albarka. Allah ya ba da ikon haƙƙin wannan man fetur da aka samu tsakanin Gombe da Nasarawa ne ko da Bauchi, Kolmani Oil Project, Allah ya sanya mishi albarka. Allah ya sanya a yi nasarar wannan haƙƙin mai. Sauran wurare da ake da arziki a ƙarƙashin ƙasa, Allah ya ba mu ikon ƙwaƙulo arzikin da ke cikin ƙasa. Allahumma rzuqna min turathil ardi kama yaqulu Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka azurta mu da arzikin da ka binne a ƙasa, kamar yadda manzon mu yake addu'a akan cewa Allah ka azurta mu da abin da ka binne a ƙasa. Wannan aiki da aka fara, Allah ka sanya mishi albarka. Duk abin da zai ja matsala na tsayawan wannan aiki, Allah ka kauda shi, ka sanya ya amfane mu, ya amfani zuriyar mu baki ɗaya, ya zama sanadin ɗaukakan musulunci da musulmi da yankin mu baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana Wa qina azaban nar, wa qina azaban nar, wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma.